Ci gaba da samun cece kuce da kuma jita-jita game da lafiyar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda yake da shekaru 93 da haihuwa a duniya, kuma yana daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa akan mulki a Afirka. A cikin kwanakin baya, mujallar Jeune Afrique ta rawaito cewa an kwantar da shugaban a wani asibiti a ƙasar ta Switzerland bayan ya kamu da rashin lafiya. Sai da gwamnatin Kamaru ta yi gaggawar musanta rahoton, tana mai cewa shugaban yana Geneva ne domin wata ziyara ta sirri, ba a kwantar da shi a asibiti ba. Kakakin gwamnatin ya bayyana cewa Paul Biya yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana ci gaba da gudanar da harkokin ƙasa. Wannan ba shine karo na farko da aka yi ta yada jita-jitar kan lafiyar shugaban ba. Ko a shekarar 2024, doguwar rashin fitowarsa bainar jama'a ta haddasa raɗe-raɗin cewa yana fama da matsananciyar rashin lafiya. Hakan ya sa gwamnatin ta fito tana musanta jita-jitar tare da jaddada cewa shugaban yana cikin ƙoshin lafiya. Masu sharhi kan harkokin siyasa suna ganin cewa yawan cece-kucen da ake yi kan lafiyar shugaban na da alaƙa ne da tsufansa da kuma tambayoyin da ake yi kan makomar shugabancin ƙasar idan ya kasa ci gaba da mulki. A baya-bayan nan ma an yi sauye-sauyen kundin tsarin mulki da suka sake tayar da muhawara kan batun wanda zai gaje shi a nan gaba. Duk da cewa gwamnatin Kamaru na ci gaba da tabbatar da cewa shugaban yana cikin ƙoshin lafiya, jita-jita da tambayoyi daga jama'a da ma masu adawa da gwamnati ba su gushe ba, musamman idan shugaba ya shafe lokaci mai tsawo ba tare da ya bayyana a fili ba. A taƙaice dai, babu wata hujja ta hukuma da ta tabbatar da cewa Paul Biya na fama da matsananciyar rashin lafiya a halin yanzu. Sai dai cece kuce da hasashe na ci gaba da yawo sakamakon shekarunsa da kuma yawan lokutan da yake ɗauka ba tare da ya bayyana ga jama'a ba.
Tsohon Birgediya Janar Maharazu Tsiga, wanda ya taɓa riƙe muƙamin Darakta Janar na Hukumar Yi wa Ƙasa Hidima ta NYSC, ya yi kira da a ɗauki tsauraran matakai domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ke addabar Najeriya. Janar Tsiga ya bayyana cewa yin sulhu ko tattaunawa da 'yan bindiga kaɗai ba zai wadatar wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane ba. Ya ce akwai buƙatar haɗin kai da kuma matakai masu ƙarfi domin murƙushe ayyukansu tare da dawo da zaman lafiya. Ya bayyana haka ne a Kaduna yayin wani taron manema labarai da abokai da masu alaƙa da marigayi Manjo Janar Abubakar Rabe suka shirya. A yayin jawabinsa, Tsiga ya jaddada cewa 'yan bindiga mutane kamar kowa kuma suna tsoron mutuwa da kuma fuskantar ƙarfi. A cewarsa, idan aka fuskance su da ƙwazo da tsayin daka, za a samu gagarumin sakamako fiye da ci gaba da tattaunawa marar iyaka. Ya kuma nuna damuwa kan yadda wasu mutane ke taimakawa 'yan bindiga ta hanyar ba su bayanai, makamai da sauran tallafi, yana mai cewa hakan na ƙara rura wutar rashin tsaro. Tsiga ya yi zargin cewa wasu daga cikin masu taimakawa masu laifin na iya kasancewa a cikin al'umma har ma da wasu hukumomin gwamnati, lamarin da ya ce na kawo cikas ga ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi. Tsohon janar ɗin ya ƙara da cewa yaƙi da rashin tsaro ba aikin jami'an tsaro kaɗai ba ne, domin tsaro alhakin kowa ne, don haka ya buƙaci al'umma su ba da cikakken haɗin kai ta hanyar samar da sahihan bayanai domin taimakawa hukumomi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ya kammala da kira ga 'yan Najeriya da kada su bari tsoro ya mamaye su, yana mai cewa haɗin kai tsakanin gwamnati, jami'an tsaro da jama'a ne zai tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a ƙasar. Gwamnan Jihar Kaduna Uba Sani ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na samar da yanayi mai kyau domin bunƙasa harkokin kasuwanci a jihar, ta hanyar daidaita manufofinta da tsarin gyaran tattalin arziki na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta aiwatar da sauye-sauye masu muhimmanci da suka haɗa da inganta gaskiya da riƙon amana a ayyukan gwamnati, sauƙaƙe harkokin kasuwanci, ƙarfafa hukumomi da kuma jawo masu zuba jari. A cewarsa, waɗannan matakai sun fara haifar da sakamako mai kyau a jihar.
Uba Sani ya ce a sabon binciken da aka gudanar kan sauƙin gudanar da kasuwanci a jihohin Najeriya, Gwamnan Kaduna ta kasance jiha ta biyu mafi sauƙin gudanar da kasuwanci, lamarin da ya ce babban ci gaba ne ga tattalin arzikin jihar. Sai dai ya jaddada cewa har yanzu akwai buƙatar ci gaba da gyare-gyare domin ƙara bunƙasa tattalin arziki. Haka kuma ya buƙaci a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zaman kansu, tare da inganta ababen more rayuwa domin jawo ƙarin masu zuba jari da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jihar.
Aƙalla jami'an tsaro 11 da fararen hula biyu ne suka rasa rayukansu yayin da aka kashe 'yan ta'adda 22 a wani hari da aka kai kusa da filin jiragen sama na Diori Hamani da ke Yamai, babban birnin Nijar. Sanarwar ma'aikatar tsaron Nijar ta ce an kuma kama wasu da ake zargi da hannu a harin, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da farautar sauran maharan da suka tsere. Haka kuma an tabbatar da cewa filin jirgin na ci gaba da aiki bayan ɗaukar tsauraran matakan tsaro. Masu sharhi kan harkokin tsaro sun buƙaci gwamnati ta sake duba dabarun yaƙi da ta'addanci, musamman ganin yadda maharan suka yi amfani da motocin sufuri wajen kai harin, saɓanin amfani da babura da aka saba gani a baya. A halin da ake ciki, hukumomi sun yi kira ga al'umma da su riƙa kai rahoton duk wani abu da ke tayar da zargi domin taimakawa ƙoƙarin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Ana ci gaba da muhawara kan wani sabon shiri da Amurka ke jagoranta domin haɗa kan ɓangarorin siyasar Libya da kawo ƙarshen rabuwar kawunan ƙasar. Shirin, wanda mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin Gabas ta Tsakiya da Afirka, Massad Boulos ke jagoranta, na neman samar da tsarin raba madafun iko tsakanin ɓangaren Minista Abdulhamid Dbeibah na Tripoli da kuma iyalan Janaral Khalifa Haftar da ke iko a gabashin ƙasar. A ƙarƙashin tsarin, Dbeibah zai ci gaba da jagorantar gwamnatin Tripoli, yayin da za a baiwa ɓangaren Haftar muhimmiyar rawa a shugabancin ƙasar. Haka kuma Amurka na shirin tallafawa farfaɗo da tattalin arzikin Libya ta hanyar zuba jari a ɓangaren makamashi da ayyukan raya ƙasa. Sai dai shirin na fuskantar suka daga wasu ƙungiyoyi da shugabannin al'umma a yammacin Libya, waɗanda ke zargin cewa zai iya ƙarfafa mulkin iyalai maimakon tabbatar da dimokuraɗiyya. Duk da haka, wasu 'yan ƙasar na fatan samun shugabanci mai ƙarfi da zai tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kuma ci gaban rayuwar al'umma.
Amurka ta janye shingen sojojin ruwa da ta kafa a gaɓar tekun Iran bayan da ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. Cibiyar Gudanar da Al'amuran Tsaro na Amurka ta tabbatar da kawo ƙarshen takunkumin a shafin X bisa ga umarnin shugaban ƙasa, kuma ta ce wasu jiragen ruwan na Amurka za su ci gaba da kasancewa a wasu sassan yankin. Jim kaɗan bayan hakan, jagoran addinin Musulunci na Iran Mojtaba Khamenei ya ce ya amince da yarjejeniyar da Amurka, duk da cewa ra'ayinsa ya bambanta, ba tare da yin wani ƙarin haske ba. Ya ce ya amince da yarjejeniyar ce bayan da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ba da tabbacin cewa zai kare haƙƙin al'ummar ƙasar. Wannan shi ne karon farko da Khamenei bai fito bainar jama'a ba tun bayan hawansa karagar mulki a watan Maris ɗin da ya gabata, bayan kisan mahaifinsa kuma magabacinsa Ayatollah Ali Khamenei a harin da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu wanda ya haifar da yaƙin.
Jagoran addini na Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya amince da gudanar da tattaunawa kai tsaye da Amurka karo na farko bayan yarjejeniyar da ta dakatar da rikicin da ya ɓarke tsakanin ƙasashen biyu. A wata sanarwa da aka fitar, Khamenei ya bayyana cewa amincewa da tattaunawar ba na nufin Iran za ta yarda da dukkan buƙatun Amurka ba, sai dai wani mataki ne na neman mafita da zaman lafiya. Rahotanni sun ce wannan ne karo na farko da ya jawabi kan yarjejeniyar dakatar da rikicin, bayan da aka yi ta yaɗa jita-jita kan halin lafiyarsa sakamakon wani hari da aka kai a farkon rikicin. Masu nazari na ganin wannan mataki zai iya taimakawa wajen ƙarfafa ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin Tehran da Washington. A gefe guda kuma, Amurka ta fara sassauta wasu takunkumai da ta ƙaƙaba wa Iran, lamarin da ya ba da damar ci gaba da zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin.